بدعوته واستنى بسنته إلى وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 29 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1422 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 12 ga watan 1 shekara ta 2002 miladiyya. Ina mana barka da dawowa bayan dogon hutu da muka samu wanda ya shafi watanni masu tsawo. Za mu tashi babu tahrimul huquqi wa qati'atir rahim. Babu tahrimul huquqi wa qati'atir rahim cikin wannan littafi na mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na nawa kenan? Darasi na 50 daidai? Wannan shine darasi na 50 daidai cikin wannan littafin Riyadus Salihin. قال الله تعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. وقال تعالى: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. وقال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wato wannan babu ne da zai magana dangane da haramcin saba ma iyaye. Lafazin al'uquq a larabci yana nufin kangare ma iyaye, saba musu yayin da suka yi umarnin da bai suka da umarnin Allah ko na manzonsa. Daga lafazin akka fi'il madi ya uqqu fi'il mudari, al-uquq shine masdarin kalmar. Babu tahrimul uquqi, babu da yake magana dangane da haramcin saba ma iyaye, wa qati'atir rahimi, da kuma haramcin yanke zumunci. Haramun ne kan gare ma iyaye, haramun ne kuma yanke zumunci. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratu Muhammad: fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum. Wannan aya mun karanta ta a baya, da kuma ta sake mai tuwa a nan. Ubangiji ce: fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Malaman tafsiri suka ce in tawallaytum jumla ce mu'tarida, asalin zance fa hal asaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, shin kuna tsammanin za a ba ku damar an tufsidu fil ardi, ku yi fasadi a ban kasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku yayyanke zumuncin ku? Kuna tsammanin za a ba ku wannan damar a cikin musulunci irin yadda za ku da ita a lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci? Tsammanin ku ayoyin alqur'ani za su shiru, ka kashe wanda ka ga dama, ka zubar da jinin wanda ka ga dama? Tsammanin ka hadisai na manzon Allah za su yi shiru, ka yanke zumuncin mahaifinka, mahaifiyarka, wanka, kaninka, kanin babanka, wan babanka, haka kawai ba a faɗakar ba, ba a haramta ba, ba a hana ka ba? Tsammanin ku haka za ta faru? In tawallaitum, kuna ganin in kun juya baya kun bar musulunci, shi kenan za ku zama da ku je ku yi? Ko kuma in tawallaitum, kuna ganin in an ba ku nauyin gudanar da shugabancin jama'a, tsammanin ku sai a halatta muku jinin jama'a da dukiyoyinsu da mutuncinsu, ku ta mutunci wanda kuka dama da ƙarfin mulki, ku Ku duk wanda kuka dama da ƙarfin mulki ba tare da an haramta muku wannan ba. Wannan tsammanin na ku in ma kuna yin to Qur'ani ba ake ba. Qur'ani bai yarda da abin da ake kira al-fasad fil ard, fasadi a ban kasa. Haka kuma al-Qur'ani bai yarda da abin da ake kira qatl al-arham bin zumunci. Ina ga dan gurbin da. Ulaika alladhina la'anahum Allah, ma sun irin wancan munin aiki kamar fasadi a ban kasa. Fasadi a ban kasa, waɗansu malamai sun fassara shi da kafirci, waɗansu malamai sun fassara shi da fashi da makami, waɗansu malamai sun fassara shi da ikhafatu sabil, razanar da hanya. Ko da baka yi niyyar kwatan dukiya ba, ko da baka yi niyyar zubar da jini ba, in dai ka ɗauki makami don ka firgita wani, ka razana wani, to ka ba mai fasadi a ban kasa. Ina fatan kun fahimta. Wannan shi ne fasadi a ban kasa. Haka yana cikin fasadi a ban kasa mutum ya rinka fatocin muggan ƙwayoyi, ya rinka sayar da tabar wiwi, ya rinka sayar da cocaine, fadar iblis, ya rinka sayar da abin da ya shafi ƙwaya da dukkan dangin abin da ke lalata tunanin ɗan adam ko kwakwalwarsa. Haka sayar da giya, duk wannan yana cikin fasadi a ban kasa. Ina fatan kun fahimta. To masu fasadi a ban kasa ko Allah ya bayyana hukuncin su a cikin suratul Al-Imran. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض cikin suratul Maida. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. Wato hukuncin kenan, ko dai a kashe mutum, ko kuma a yanke hannun dama da kafar hagu, ko kuma a tsire shi, ko kuma a kore shi daga cikin ƙasa. أولئك الذين لعنهم الله, ما في fasadi a ban kasa da yanke zumunci irin su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya la'ance su. Fa asammahum, ya kuma kuruntar da su ta yadda ba su fahimtar ayoyin Alƙur'ani lokacin da ake isar musu. Wa a'ma absarahum, sannan kuma ya makantar da ganin su, ba su yi wa gaskiya gani na karɓa idan sun ganta da su. Allah ya tsare mu. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wallazina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi, da waɗanda suke warware alƙawarin Allah bayan ƙarfafa shi. Sun yi alƙawarin bautar Allah shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da kowa ba. Kowanne ɗaya daga cikin ya yi wannan alƙawarin tun lokacin da muke matsayin ƙwayar zarra a gadon bayan kakanmu Annabi Adam alaihi salam. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Haka Allah ya dukkan mutanen duniya. Alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba wanda ya kaji halittar ku ba tare da ya ga tamfar wurin wani ba, ba ni da mutantanci bauta gare ku ba? Qalu bala, dukkan halitta suka ce eh, kai ne ubangijin mu. Kaga a cikin wannan akwai yin alƙawari cewa za a bauta masa shi kadai, amma ƙarshe yanzu a cikin mu sai muka zanto daban-daban, fa minkum kafirun wa minkum mu'min, wallahu ya ta'lamu basir. Waɗanda suke warware alƙawari na Allah bayan sun yi, ko kuma waɗanda suke warware alƙawarin Allah bayan sun yi, ko alƙawari kai tsakaninka da mutum, a dokar Allah, Allah ya shar'anta cika alƙawari, sai ka warware, to ba alƙawarin wannan mutumin kaɗai ka warware ba, ka warware alƙawarin ma Allah, tunda dokar sa ce cewa a cika alƙawari. Ya ayyuhan ladina amanu awfu bil uqud li'annahu shar'u shari'a ce, dokar sa ce, in cika ba aka alƙawari in na maka, in cika miki in na miki, ka cika miki in kawo ni, kowa ya cika wa kowa. Ba ya samu wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a ba, wani zai iya sa haka. Inda uzuri karɓaɓɓe a shari'a shi kenan. In ba wannan hukunci. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه, da waɗanda suke warware alƙawarin Allah bayan ƙarfafa shi, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, kuma da suke yanke abin da Allah ya umarni a sadar da shi. Kamar Allah ya umarni a sadar da zumunci, su sai su yanke zumunci. Wa yufsiduna fil ard, Kuma suke yin fasadi a ban kasa ta hanyar fataucin muggan ƙwayoyi, ko ta hanyar kisan kai, ko ta hanyar razanar da mutane, ko ta hanyar fashi da makami, ko ta kowace irin hanya daga cikin hanyoyin da ake kiransu da suna fasadi a ban kasa. Ulaika lahum la'natu wa lahum su'ud dar. Masu irin wannan la'anta ta tabbata a kansu, kuma mummunan gida ya tabbata a kansu. Mummunan gida ko shine gidan wuta, Allah tsare. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka ya zartar, ya hukunta cewa alla ta'budu, ku mutane kar ku bauta ga kowa, illa iyyahu, sai gare shi. Wa bil walidayni ihsana, kuma iyaye ku kyautata musu, ku yi musu ihsani. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Allah ya ce da kai a matsayin ka na ɗa, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗaya daga cikin mahaifanka biyu girma ya kai maka, ɗayan ko su duka su biyun suka manyanta tattare da kai, sun manyanta manyanta da kullum suna maka korafi, kullum suna maka sababa, kullum suna koke-koke, ka kyautata, ka yi misali, amma ba ka ganin kana yi. Ta irin wannan yanayi dan adam na iya gajiyawa. Sai Allah ce ba haka ne ba, fala taqul lahum uff, kar ka ce musu koda tak. Wato al-uff daga at-ta'fif ne. At-ta'fif a larabci ita ce adna maratib al-isa'a, makwara ta ƙarshen kasa ta munanawa ba a duka yawa mahaifinka ba, ko min munin abu, a wato ko min kankantar nuna mai ladabi ba su halatta ka yawa mahaifinka ko ka yawa mahaifiyarka. To kaga a nan gurin idan ya zanto bai da tsan daidai da tak, daidai ka ce kai, wato idan mahaifinka ya maka umarni ko mahaifiyarka, ka yi raki ko min kankantar sa wanda mahaifinka zai ji ba daɗi, mahaifiyarka ta ji ba daɗi, haramun ne ka yi masa. To idan haramun ne yi wa mahaifi wannan, to ina ga abin da ya fi wannan girma, kamar ka zagi mahaifi ko ka zagi a zage shi, ko ka dake shi, ko ka hana shi ci, ko ka hana shi sha, ko ɗakin suna yanzu da damuna ka sani, ko ana cikin sanyin hunturu ka san baya da wadataccen bargo, ɗakin ka baya kare shi daga sanyi, ko ɗakin ka baya kare shi daga sanyi. Kai kana inda kake a wadace, ita kuma tana inda take a kuntace. Kai kana birni, sai mahaifanka na ƙauye cikin tasku da wulakancin da baka je ka taimaka musu ba. Ko a cikin birni ɗin kai ka su suna loko cikin kwatami, sai kuma kana GRA. Don haka ba ta gaba da su. Ka bayyana mu da wani. Wala taqul lahum uffin wala tanharhuma, kar ka musu tsawa, wa qul lahum qawlan karima, kai dai faɗa musu faɗi wanda yake akwai karamci da girmamawa da mutuntawa. Waqfid lahum janaha dhulli min ar-rahma, ka sassauta musu, wato ainihin ka zama mai tawazu gare su, wato mai kaskantar da kai gare su, min ar-rahma, saboda rahama da jin kai da tausayi. Wa qul rabbi irhamhuma, kullum ka dinga cewa ya Ubangiji ka ji kansu kama rabbayani sagira, irin yadda suka ji kaina ina yaro dan ƙarami. Haka ake so ka rinka musu addu'a ta gari, kana roƙa musu Allah ya ji kansu irin yadda kai ma suka ji kanka, Allah ya ji tausayin su irin yadda kai ma suka ji tausayin ka kana yaro dan tamin da kai. Haka ake so kullum ka dinga yi. Amma kuma yadda na faɗa, faɗin Allah ta'ala fala taqul lahum uffin, an haramta abin da ake kira at-ta'fif, shine munana wa komin kankantarsa. Kaga aya ba ta ce kar ka da mahaifinka ba, ba ta ce kar ka zage shi ba, ba ta ce kar ka faɗa masa bakar magana ba. Waɗannan ababai manya ne, sai ta hana ka abin da yake bai kai waɗannan girma ba, ɗan kankani ne. Daga ka'ida idan an hana ka abu kankani, to babba ba mun dai a ba ta an bace shi ba, domin da ta aka yi kar ka da kima mahaifinka, to da kar ka yi masa tsaki ba za su shiga cikin wannan ba. Da ta aka yi kar ka zage shi, to da kar ka yi raki ko kar ka yi tsawa ko kar ka yi masa tsaki ba za su shiga cikin wannan ba.
Saboda idan an hana ka babban abu ba ya nuna hana ka kankani, amma hana ka kankani ba nuna an hana maka haji har babban da yake girma. Shi ne usulubin alqur'ani da girma. To shi ne a nan gurin ka iya ba da fatawa ka ce dukan iyaye haramun ne, kabira min al-kaba'ir. Haka zaki iyaye haramun ne, kabira min al-kaba'ir. Idan wani ce ina ayar karara da aya ta ce kar a daki mahaifi ko kar a daki mahaifiya, karara zai tabbata da ita. Amma idan ka makalkale a nan gurin ka samu hujja, don zai shiga cikin faɗin aya. Ina fata an fahimta. A domin hana ka abu ya ƙunshi hana al'amura guda uku, wanda yake daidai da shi da wanda yake sama da shi. Ina fata an fahimta. Wato ga abin shi kansa an hana ka shi, sannan an hana ka wanda yake mai kansu ɗaya, sannan an hana ka wanda yake mai sama da shi. Amma hana ka abu baya nuna hana ka wanda yake mai ƙasa da shi. Ku fahimta wannan sosai da sosai, da wannan za ka gane ɗanɗanon alƙur'ani mai girma. Yanzu misali, ya halatta ka kona dukiyar maraya? Da halatta ba. Ya halatta ka binne ta? Bai halatta ba. Ya halatta ka lalata ta? Bai halatta ba. Ya halatta ka ci dukiyar maraya? Bai halatta ba. To amma idan wani tambaye ka wata aya ce ta kira kona dukiyar maraya, wani hadisi ne daga manzon Allah sai kira lalata dukiyar maraya, wata aya ce take karanta dukiyar maraya in yi sutura da ita, wata aya ce ta hana in ƙwace masa fulotin ko gidansa in shiga ciki in zauna? Duk ba ka da ayoyi akan wannan. Amma kana da aya da ta nuna cewa cin dukiyar menene? Zalunci ne. Innal ladina ya'kuluna amwal yatama zulman innama ya'kuluna. Sai wani ya zo ce ni bai shiga cikin wannan ayar ba dan ni ba ci ne ba, konawa ne. Sai ku da shi ne, ku gane, sai ku da shi ne mun babu aula, domin wanda ya ci ya yi amfani da ita an ce masa haramun ne, ina ga wanda kona ya yi lalata ya yi ba amfani ba, mun babu aula. Ina fata an fahimta. In wanda ya ci ga shi amfani da ita an ce masa ne, to wanda ya kona ba da wanda ya kona da wanda ya ci, wanne da wanda aikin sai fi girma? Wanda ya kona don shi ne ma amfani. Eh, da a cikin akwai almubazzaranci bayan zalunci. To amma wannan kuma wanda ci yayi a cikin akwai zalunci, babu mai almubazzaranci. To kaga a nan gurin hana ka abu a sai an hana ka ne wanda ya fi girma, wanda ya fi girma, abin da kuka ku fahimta kenan. Sannan an hana ka wanda yake mai daidai da shi, dan sai wani ya zo ce a to an yi ba shi dukiyar mai ba sutura ne da ita, sai a ce da ci da sutura duk mai ne amfanuwa ne kai matsayin su ɗaya. Haka ba cin dukiyar mara ne ba, ba sutura ne da ita ba, gida na gina da dukiyar na shiga, duk dai sunansa mai al'intifa. Domin al'akilu wal labisu was sakinu fil ardi marsuba kullu zalika intafa bi malin muharramin lahu shar'a. Kowanne ɗaya daga cikin wannan ya amfana da dukiyar da an haramta ita. A ce matsayin titin da sutura ɗin da gida ɗin duk matsayin su ne ajin su ɗaya. Haramta maka ɗayan ya nuna haramta maka ne saura. Dan Allah ya ce la ta'kulu amwalakum yatama, la ta'kulu amwalakum, to sai ne da dani da su ne haka ce matsayin su ɗaya. To balantana kuma idan kai abin da ya fi wannan girma shi ne lalata dukiyar ko kona da zai ce a ba abin ba da auna ba kai ne za a yi wani ma ya ji da farko wannan ne la awwal man yadkhulu fil ayat kenan. Ina fatan kuna fahimtar sosai. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. فإن الله يخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Waɗansu masu fassara sukan fassara Ayar da cewa na nuna durƙusawa lokacin da zaka ga da mahaifanka ko kuma dukkan wani mutumin da ya girme ka. Tunda Allah ce ka sassauta musu, sai su ce Allah ce wasfir lahuma, ka sassauta musu su biyu mahaifa ɗin, janaha zulli, fuffuke na kaskantar da kai, min rahma, saboda rahama ko saboda jin kai. Kaga nan gurin shi abin da muke faɗa muku a lokuta da dama da suka sha gabata, musamman cikin darussa na tafsiri, ba a son a yawa aya fassara ta kai tsaye, abin da suke kira a tarjamatul harfiyya, wato direct translation, ka yawa aya ko hadisi sai ka rasar da ma'anar da ake nufi da ayar ko hadisi. Ina da an fahimta, domin wasu lahuma, ka sassauta masu, jana'a zulli, fuffuken kaskantar da kai. Kai ba harshe ne, ne fuffuken kaskantar da kai? Ne fuffuken kaskantar da kai? Kan gaba Qur'ani da zai magana da abin da ba su fahimta ba. To amma a larabci da an faɗi wasu lahuma janaha zulli ko wasu janahaka, dukkan balarabe ya san cewa ɗan adam baya da kuke, amma abin da ake nufi da wannan zancen kaskantar da kai, rashin girman kai, rashin nuna na isa ko ka isa, rashin nuna ina da shi ko kana da shi din. Wannan ana nufin tawazu kenan. Abinda ayar take nufi tawadu Allah ba ya tana magana akan dole ko ba ne. Wannan al'ada ce ta mu da ƙasar Hausa, idan muka iya yin faɗi, idan muka yi shugabannin mun faɗi, amma cikin mutunci ya faɗuwa a kai da ina fatan kun fahimta. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وعن ابي بكرة نفيع بن الحارث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ثلاثا. قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس، فقال: ألا وقول الزور، ألا وشهادة الزور. فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Bakrata, shine Nufai' ibn al-Harith, Allah ya kare ta abu. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ala ukhbirukum, kin bazan ba ku, ala unabbi'ukum, kin bazan ba ku labari ba, bi akbar kaba'ir, dangane da mafi girman kaba'irai, mafi girman manyan laifuka? Salatan, ya faɗi wannan har sau uku. Qulna, mu sahabbai sai muka ce da shi: bala ya rasulullah, eh manzon Allah, ba mu labarin menene mafi girman kaba'irai, mafi girman manyan laifuka. Kala, sai manzon Allah ya ce: al ishraku billahi, wato tarayya da Allah, hada Allah da wani wajen bauta. Ɗaya kenan. Na biyu, wa uququl walidaini, da kangare ma mahaifa, shine rashin yi musu da'a cikin abin da yake ba saban Allah ba ne. Na uku, wa kana muttaki'an, lokacin manzon Allah na cikin gide, fa jalasa, sai ya zauna, fa qala, sai ya ce: ala, ku saurara ku ji, wa qawlu zur, da magana ta ƙarya, wa shahadatu zur, da shaida ta ƙarya, domin azzur din shine ƙarya kenan. Wato kenan waɗannan suna cikin manyan kabarai: shirka da Allah, saba ma mahaifa, sannan kuma shahadatu zur da kuma qawlu zur. Wannan duk abu ɗaya ne, domin idan an ce azzur shine abu wanda yake da ƙarya, sawan kana qawlan aw fi'lan, aiki ne ko magana ce, in dai ta zanto ta ƙarya to ya zama zur kenan. Ina fata an fahimta, duk abin da yake da burki. Fama zala yukarriruha hatta kunna laitahu sakata. Manzon Allah bai dubi yana maimaita wannan kalmar, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, hatta kunna, har ya zuwa lokacin da Musa bai muka ce laitahu sakata, kai ina ma da ake manzon Allah yayi shiru haka. Wato mun tausaya masa irin yadda yake maimaita kalmar, yana ƙoƙarin fahimtar da mu, ga shi ko mun gane din amma bai gajiyawa ba, yana ta ƙara maimaitawa, mubalagatan minhu fi tabligh sallallahu alaihi wasallam, din ya kai matsala wajen isarwa da al'umma abin da ya kamata ya isar musu. Ina ga da an fahimta. To amma mai tambaya yana da damar mai tambaya Me yasa sai aka maimaita shaidar zur da shahadatu zur, a kaulin zur da shahadatu zur, manzon Allah ya ta maimaitawa? Kan cewa idan an kwatanta tsakanin shaida ta ƙarya ko zance na ƙarya da shirka, wanne ya fi girma? Amma bai maimaita shirka ba, sai maimaita wannan. Idan an maimaita tsakanin shaida ta ƙarya da kuma saba wa mahaifa, wanne ya fi girma? Saba wa mahaifa. Amma ba haka manzo Allah bai maimaita shi ya ce mai ta sai sai mai ala wa qawlu zur ala wa shahadatu zur. Ina ba ta kuna fahimta. Sai dai suka ce manzon Allah ya maimaita wannan ne ba don ya fi sauran girma ba, sai don saboda yawan faruwarsa a cikin mutane. Shirka kan ba mai yi sai kafiri. Saba ma iyaye ba mai yi da yawa cikin mu ko da cikin musulmi sai waɗanda suke da shirka. Amma abin da ya shafi ƙarya, yawancin mutane suna yin aiki da ƙarya da zance da ƙarya, ka tsere min da su samu gudu suna ganin abu ne mai sauƙi ya yi ƙarya ba komai. To saboda yadda mutane ke ɗaukar ta da sauƙi suke yawan maimaita, sai manzon Allah ya ja kunne a kanta don saboda hana su jin ɗaukar ta da sauƙi ita ma ta addini. Kuna ba ta gudun mata. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake manyan laifuka na farko dai al-israfu billah, yin tarayya da Allah. Na biyu wa uququl walidain, saba wa mahaifa. Na uku wa qatlun nafsi, da kisan kai. Wato sai manzon Allah ya lissafa waɗannan al'amura guda uku. Kaga a can an ambaci zance na ƙarya da shaida ta ƙarya, a nan kuma sai aka kawo kisan kai, don kowanne yana cikin kaba'ira ɗin. Sai ya ƙara da cewa na huɗu wal yamin al-ghamus, da kuma rantsuwar ƙarya. Domin al-yamin al-ghamus wato tana da rantsuwa ce da ta ƙunshi sifa biyu. Sifar farko, mutumin da ya rantsa da gangan ya rantsa ba ya kuskure da irin na baka ba, ba sun taɓa harshe ba. Na biyu, ya san abin da ya rantsa ya kai kuma ƙarya ne. Ita yamin al-ghamus takan kasance ne don da abin da ya riga ya wuce. Abin da baka yi ba, ka rantsa ka ce ka yi. Abin da ka yi, ka rantsa ka ce baka yi ba. Kaga ai wannan ka san lokacin da kake rantsewa ƙarya kake. To bayan mutum yana yin ƙarya, sai kuma ya fake da sunan Allah don sunan ya ba da dama a gaskata shi. Kaga sai ya wulakanta sunan Allah, bai bi girman Allah ba kenan. To shi sa ta fi kowace muni cikin dangin rantsuwa. Ina da rantsuwa da a domin gani ko kafara ba ta fita. Ba wani azumi ko ciyarwa da za ka yi na miskinai guda 10 ko sutura wanda za ka kankare maka zunubin da nabi mutane. Sai dai in mutum Allah ya arzuta shi da tuba tawbatun nasuha. At-tawbatun nasuha, tuban da babu komai a cikin ta. Tuban da ta ƙunshi nadama kan abin da kai ɗazu ɗin ko jiya ko shekaran jiya. Tuban da ta ƙunshi kulla aniyar ba za ka sake komawa ba kan wannan laifin. Wanda ka tuba daga gare shi ɗin. To irin wannan ce kaɗai za ta zama sanadiyar kankarewar zunubin ka idan ka yi abin da ke kira al-yamin al-ghamus. Amma ka ce ka kafara, ka yi azumi, ka yi menene, wannan duk zai warware maka matsalar ka ba. Ba lalle ba ne sai ka je gare su, tsakanin ka da Allah ne. Ya danganta in ka yi ƙarya ne don kwacewa wani haƙƙi ko don tabbatarwa da wani haƙƙin da ba nasu ba, ka je ka warware. Amma in ƙarya kawai mutum ya gaba da labari, wani kawai ba a gaskata zai yi zancen kuma ya kuma rantse da Allah, kuma lokacin da yake zancen ya san ƙarya ce ke sakawa abin da ya faru. To kaga a nan ita kanta ƙarya din ka yi zancen da ba haka yake ba, kawai dan ka samu sabara fil majlis, ka samu shugabancin majalisin lokacin da ake tattaunawa. Ka ga wani da zumuɗi sai ke zan shi ka ɗauke faru sai idan wani ba da labari aka yi dariya, shi ma sai ya kitso ya shirya shirya na wanda babu shi, shi ya sai faɗa dan ai dariya. To manzon Allah yake ya ci mutum kayan laifi, Ka faɗa wa ɗan uwanka zance, shi yana gaskata ka tsammanin shi gaskiya kake yi, kai kuma ƙarya kake yi. To kuma bayan wannan kuma sai ka haɗa da ƙarya kuma ka haɗa da rantsuwa. Kaga jama'ata bainal hadisi bil kadhib wa yamin ala kadhib. Kina ne da musu Allah ya tsare. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Malaka al-yamin al-ghamus allati yahlifuha kadiban amidan. Rantsuwa da ke kira al-ghamus ita ce wanda mutum ke yin ta yana makaryaci kuma da gangan, ba tuntuɓan harshe ba ne ba. Summiyat ghamusan, an ambace ta da suna ghamus li'annaha tadri fil halifa fil ismi, dan tana ingiza mai ita cikin laifi. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: min al-kaba'ir shatmu ar-rajuli walidayhi. Qalu: ya Rasul Allah, wa hal yashtimu ar-rajulu walidayhi? Qala: na'am, yasubbu aba ar-rajuli fa yasubbu abahu, wa yasubbu ummuhu fa yasubbu أمه فيسب أمه. متفق عليه. Haka wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ya kare da gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: min al-kaba'ir, yana cikin manyan manyan laifuka, shatmu ar-rajuli walidayhi, mutum ya zagi mahaifansa biyu. Sahabbai suka ji haka, faru suka ce da shi: ya Rasulullah, ya manzon Allah, wa hal yashtimu ar-rajulu walidayhi, zai iya wa mutum ya zagi mahaifansa guda biyu? Yana ji yana gani ya san mahaifiyarsa ko babansa ya zaga? Qala na'am, manzo Allah sai in zai iya yiwa. Yasubbu aba ar-rajuli, ya iya zagin uban wani, fa yasubbu abahu, sai shi wannan din ya zagi baban wannan wanda ya zagi. Ina fata an fahimta. Kai ne ka zagi wani baban wani, bai ta kira ma sai zagi babanka. Yanzu a fakaice kamar kai ne ka zagi babanka don kai ka dawo aka zage shi. Ina ba an fahimta. Wato laifin duk ɗaya ne tsakanin mutumin da ya zagi babansa da kansa, ko ya zagi wanda ya san ba zai masa tara ba, shi ma sai ya zagi nashi baban. Ka zagi ya rama akan mahaifinka, to kamar kai ne ka zagi mahaifinka. Fa yasubbu wa yasubbu ummuhu, ko ya zagi mahaifiyar wani, fa yasubba ummuhu, sai shi wancan din ya rama kan mahaifiyarka. Na ka kuna fahimtar da wato kaga su sahabbai abin da suke mamaki, amma mun da abin da manzon Allah ke nufi da mutum ya zagi mahaifinsa, kamar kai da kanka ka kama sunan mahaifinka ka zagi shi, ko ya kama sunan mahaifinka ka zaga. Wannan suke mamakin faruwarsa, dan ba wanda zai iya wannan ƙarfin halin sai wanda san waje ya ta yawa, sai wanda lalacewa ta yi yawa. Da aka su sahabbai su mamakin wannan, amma ba su fahimci cewa idan ka zagi baban wani, shi wancan ya rama kan babanka da kamar kai ne ka zagi babanka. Ba su fahimci cewa idan ka zagi mahaifiyar wani, sai wancan ya rama kan mahaifiyar ka ya zagi mahaifiyar ka, kamar kai ne ka zagi mahaifiyar ka, dan ka zanto ɗan kuka mai zana uwar ka jifa. Ba su fahimci haka ba. To sai manzon Allah ya musu bayani, ya nuna zagin wanda zai zagi mahaifanka to kamar kai ne ka zagi mahaifanka da. Ina fatan kun fahimta. Wato idan ya kasance mutum ya san in ya zagi wani kuma ya zagi mahaifinsa, kuma ya zanto laifin kamar shi ya zagi mahaifinsa da kansa kenan, me zai yi a nan gurin? Sai ya riƙe bakinsa, ba zai zagi baban wani ba, dan kada hakan ya zanto sababin mai jawo wa uban su zagi. To sai ga mutuncin mutane ya zama ba mai zagin kowa a duniya. Dan Allah akwai doka mai ƙayatarwa irin wannan, kuma da dokar mutunci da dokar su ke da wannan. Wato wannan yayi kamar da faɗin Allah ta'ala: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku zagi waɗanda kafirai ke bautawa ba Allah ba. Suna bautawa Hubal, ka ce za ka zagi Hubal. Suna bautawa Lata da Uzza, ka ce za ka zagi Lata da Uzza. Dai sai sun tashi rama kuma su zagi wanda kake bautawa, shi ne Allah. Kada ku zagi abin bautar su, don su sai su zagi Allah adiyan, dan ta'addanci, da gaira ilmin, dan sun jahilci waye Allah. Gani suke hada ma'budu wa hada ma'budu. Ma dun ka sababta ma'budahum fala budda an yasubbu ma'budak.
Tunda kai ka zagi abin da suke bautawa, in sun tashi rama shi da su ma sai su yi zagi abin da kake bautawa, yanzu kai ka dawo aka zagi Allah, sai aka haramta maka wannan. Ina fata an fahimta. Kar ka zagi wata ibada su dan ka salama akan ibadarka. Abin da za ka yi ƙoƙari tsakaninka da kafirai waɗanda ba musulmi ba, ka fahimtar da su abin da suke kai ba ingantacce ba ne ta hanyar kwararan dalilai. In ba ka da dalili kai shiru. Ba sai dole sai ka yi da'awa ba cikin abin da baka iya shi ba, cikin abin da baka da cikakkiyar masaniya a kansa. Akwai wanda yake burge su su yi jayayya tsakanin da Kirista, ko da suna da ilimin da ka iya ba Kirista an sa kan tambayoyin da zai musu, ko da ba su da wannan ilimi. Akwai wanda yake burge su in su Ahlus sunna ne su yi ja'in ja da ɗan bid'a, ko da suna da hujjoji kwarara da ta iya ba su ansa in ya tambaye su, ko kuma in ma ba su ɗin dai dole kawai su dai a ce sun yi muƙabala sun burge. To a addini ba burgewa a ciki, ana yin abin da dan Allah kuma ana yin abin da dan a ci nasara. Shi wanda zai muƙabala ko wanda zai ja in ja ko wanda zai tattauna tsakaninka da wanda ba musulmi ba, kana jin sunna tsakaninka da mai bid'a, farkon abin da ake so daidai abin da za ku tattauna a kai ya zanto kai masa kyakkyawan sanin da ka iya gamsar da wannan abokin tattaunawar ka. In ba ka masa kyakkyawan sanin da kuka ce tattaunawa ba zai zama. Ina ga na fahimta. Na biyu ya zanto niyyar ka shine da gamsar da shi ba ka turfafa shi ko ka wulakantar da shi ba. Akwai da dama waɗanda idan suna ga in ja tsakanin da Kirista ganin suke so in sun kure su sun nasara ya yi imani ko to kai kuma riba ka shine yi imani. In suna tattauna tsakanin da ɗan bid'a sai suke su ga sun kai su bango a yi kabbara ko ya yarda da abin da suka faɗa na sunna ko bai yarda ba, su dai amfanin tana kasawa a wurin su. To kaga a nan wurin wato niyyar ka tun ta farko ba mai kyau bace, dan ba niyyar ka bace da'awa, so ake kai niyyar da'awa dan ita mujadala din ko muqabala usulubin ne min asalibid da'awa, wato salo ne cikin salo salo na da'awa. Ana yin da'awa ta hanyar huɗuba da wa'azi, ana yin da'awa ta hanyar at-targhib wa tarhib, ana yin da'awa ta hanyar muqabala, ana yin da'awa ta hanyar rubutu. Almuhim da ya zanto da'awa ce manufarka, isar da saƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ga bayan. Ba wai ko kace ka kule wani ba, ba wai ko kace ka je da wani ba, ba wai ko kace ka ci mutuncin wani ba, so kake gamsu da abin da ka faɗa na gaskiya, so kake gane illar abin da ke kai da yin tuba. To kaga lallai sai an samu wannan. Ka san abin kyakkyawan sani kuma ka yi kyakkyawan niyya. Kuma abu na uku ya zanto cewa ka yi amfani da zance mai laushi ba da kansa harshe ko zagi ko cin mutunci ba, sai kawo dalili gamsashe, dalili na shari'a da dalili na hankali, dalilin da ko da shi abokin zancen ka bai gamsu ba, in akwai wani ɗan kallo zai gane kai ne kake da gaskiya, ba ka gajiya ba, shi ne kawai ya gane. Amma kar ka fage da zagin sa. Kuma in za ku yi muƙabala kuma dole sai kayan haƙuri, domin dukkan mutumin da yake son a tattauna da mutum fuskar addini ko za a yi haƙuri, to ɓarnar da zai tafi amfanin da zai yawa. Domin yana daga cikin salon tattaunawa ko ka fi da gaskiya in ba tsoron Allah ke tare da su, sai na ga cewa kai ne fushi ne sai in fusa ka kan na fusa ka duk dalilan ka sai da sun yi. A lokacin yanzu sai ka zanto a guda zuwa annabi ka la tudafi an haqqin ladhi tad'u ilayhi, kana baiwa kanka kariya ne ba wai kana baiwa gaskiyar da ta baka kariya ba. Dan mun zo mana ko kana gaskiya da mai gaskiya, ƙarya da mai ƙarya. Kai a ganin ka gaskiya ce kake kai, ita gaskiyar daban, kai mai gaskiyar daban. To idan abokin mutum ka ya gane cewa kana da zuciya ko kana tsoron fushi, sai ya bar abin da ake rigima a kai dai shine abin da kake kai gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, sai ya sai ya koma personality ɗinka, gangan jikin da shakhsiyarka, sai ya nuna maka, sai ya zage ka ta fuskar kabilar ka, ta fuskar yaren ka, ta fuskar wata halittar ka. To kaga a nan wurin in karama ta wannan fagen kun fita daga cikin ne mawdu'in muqabala, kun shiga wata sabuwar muqabala daban kan wani abin da ba Allah ya ba manzon ba. To da kun koma nan wurin duk hikima da Allah ke bai wa bawa wajen ya kare gaskiya, yanzu an ƙwace ta daga hannunka, dan ba gaskiya kuke kare ba, kana kuke kare. To da dama daga cikin ruwa ba ka gane wannan.
Ina ba ta fahimta. To don haka babban abin da ake so mutum ya kasance, wato a ko tattaunawa za a yi da shi, babu zagi cikin tattaunawa. Kar ka zagi abin bautar da kafirai suke bauta. Cewa ba ka yi imani da shi ba daban, amma sai ka zagi ba sai ka zagi. Kar ka wulaƙanta wata ibada daga cikin ibadojinsu a kan idan su, musamman lokacin da kake kiran su zuwa ga ibadarka. Kai dai kai kuma nuna musu wannan ibadar ba daidai ba ce, ga dalilin da ta zama ba daidai ba. Ta ce ita ce daidai, ga dalilin da ya sa ta zama daidai. Magana ta wuce ta kai. وفي رواية إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. أو رواية sai manzon Allah ce yana daga cikin manya-manyan laifuka mutum ya la'anci iyayensa. Kaina ya Rasulullah, kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi? Aka ce da ya manzon Allah, ya mutum zai la'anci mahaifansa? Qala, sai manzon Allah ce yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli, mutum ya zagi uban wani, fa yasubbu abahu, sai shi wannan din ya rama kan uban wanda ya zage shi. Wa yasubbu ummuhu, wani zagi mahaifiyar wani, fa yasubbu ummuhu, sai shi wanda aka zaga din ya rama kan mahaifiyar wancan. Wannan hadisin kamar duk wancan ne. Wa nabi Muhammad Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يدخل الجنة قاطع. قال سفيان في روايته يعني قاطع رجل. متفق عليه. وانا حديثي أنكر daga Abu Muhammad. Wa yana Abu Muhammad shine Jubair ibn Mut'im, Allah ya kare da gare shi. أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، من ذن الله قال مثل الله قال ثبت غريب da yalan gidansa ya ce: la yadkhulu al-jannata qati'un, mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Qala Sufyan fi riwayatihi, Sufyan a cikin ɗaya daga cikin riwayarsa sai ya ce ya'ani abin da yake nufi qati'u rajulun, mai yanke zumunci kenan, ba zai shiga aljanna ba. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Da a nan muna akwai razana kuwa ƙwarai da gaske cewa mai sadar da zumunci ba zai shiga aljanna ba, amma yanke zumunci kai ba zai shiga aljanna ba. Eh, ne ta akwai razanarwa. Muttafaqun alayhi. وعن ابي عيسى المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله تعالى حرم عليكم حقوق الأمهات ومنع الوهات ووأد البنات وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Isa shine Al-Mughira ibn Shu'ba, Allah ya kare ta gare. Mughira ibn Shu'ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce: inna Allah ta'ala harrama alaikum huquq al-ummahat. Ubangiji ta'ala ya haramta muku saba ma mahaifa. Haramun ne a gare ku ku ci za ku kan gare da mahaifa. Dai kenan. Wa man'an wa hat, wa man'an da ruwa, wa hati a ɗan roƙo. Allah ya haramta muku wannan. Ga kada mace ta ko roƙa kuma zan maka ce har kawo. Ma'ana kai ba za ka bayar ba kuma kana son da wani kenan. Galibi kan sai mutum yana da roƙo da su kuma da ruwa baya son da mutum. Wa wa'adal banat, da binne ƴaƴa mata irin wannan mutane suke a lokacin jahiliya. Sun kasance a lokacin jahiliya suna binne ƴaƴa mata, ma da jin tsoron talauci, ma da jin tsoron kaskanci, in ma da jin tsoron kada ta girma a fita yaƙi a kama ta a matsayin baiwa, ya gwammace gare ya kashe ta da a ce an ƙwace ta daga hannun shi ta shiga bauta. Jahiliya ɗin kenan. To tsammanin aji yaƙi a ƙwace ta wasu ya ce bari ya kashe ta yanzu don ta huta. Gani yake lokacin da ya kashe ta tausayin ta yake gata kuma ya mata don kasa shiga cikin fursunonin yaƙi ta wulaƙanta. An gane ku. Wani daga cikin mutanen jahiliya ke cewa dama abin da yake tsare ya mace abu uku ne: ko dai uba mai jin kai da rahama, ko miji mai tausayi da jin kai, ko kuma kabari. Yace to mafi kyan mafi amanar su shine kabari.
Kabarin ya riƙe maka ita ya fi a ce ka riƙe da kanka. Dan daga kabarin ba za a kwato ta ba, amma a hannunka za a iya ƙwace ta, a hannun miji za a iya ƙwace ta, miji kuma na iya sakin ta, miji na iya wulaƙanta ta. Dan ka yafi kyau kawai ka ajiye ta, kabari ya kula maka ita. Tunani irin da mutanen da zai ce idan haka suke da salo biyu na kashe ‘ya'ya mata. Wani da zarar masu ta fara mata da sai ya kasa rami, sai ya je zama da masu ƙasar rami, yana jira ya gani zai fito. Da zaran ya mace suna fitowa sai ta kafa ya tura ta cikin wannan ramin, sai ya shiga kasa, ba sai an yi kodin ba. Da zaran ɗa namiji ne sai ya ne. Ina ba ta an fahimta. Waɗansu kuma sukan bari sai ya gama ta ɗan girma, shekara 6 ko shekara 7, sai mutum ya yi da aure zai tafi da ita ziyara a ƙauye, sai zai tafi dangi, sai an je jefa ta rijiya ko ya ya binne ta. Ina Allah ke magana wa idan mawquda su'ilat bi ayyi dhanbin al mawquda, ya da aka binne ta da ranta kenan. Idan an tambaye su ranar tashin kiyama cewa da wani laifi ne aka kashe ta, me kika aka kashe? Dan da Allah ya bayyana cikin hadisi, dukkan wani wanda aka kashe sai ya kama wuyan wanda ya kashe shi har zuwa gaban Allah ya ce, ya Ubangiji, tambayi wannan mene ya kashe ni. Dukkan wani wanda ya kisan kai, sai wannan wanda aka ce in ya dangi kwalata a gaban Allah ya ce, ya Ubangiji, tambayi shi ne ya kashe ni. Kaga ake kisan kai ba ƙaramin abu ba. Wannan kuma kisan kai duk kisan kai ne, tsawon ka ɗauki bindiga, tsawon ka amfani da kibiya, ka yi amfani da takobi, a poisoning din shi kai, ka sa masa wata guba ya mutu, sa mata guba kika yi ta ci ta mutu. An gane ka ba a gane ka ba, kana ganin ka sha tunda ba a gane ba, ka kuɓuce ma doka. Duk da kuma nan ne za ka kamar Allah ya sa shi. Idan Allah ya arzuta mutum da tuba, to ana fara Ubangiji ta Allah ya ce masa. Idan mutum bai tuba har yaje kiyama a haka, ga irin wa'idin da ke jira. Idan a wajen yaki ne, ko ana jihadi, ko ana rikici tsakanin musulmi da kuma ba musulmi ba, to a nan gurin ibada ne ka kare kanka kai musulmi, ibada ne ka kare masallacinka, ibada ne ka kare ɗakin bautarka. Wajen karewa wani ya maka ta'addanci, dole ka kare kanka da dukiyarka da mutuncinka da komai. Duk da ake yi musamman a nan Najeriya, da wanda aka yi a Kaduna na ɗaya da na biyu, musamman wanda suka fi muni na ƙarshe ɗin da wanda aka yi a ina ne, da wanda aka yi a ina ne, Kano ta gama da sun rikicin da ake yi. Rashin adalci ne na gwamnati, rashin gaskiya ne na gwamnati. Yanzu rikicin Kaduna an san waye ta yadda shi, amma sun fi ƙarfin doka. Rikicin kowane gari ana da dama a gano su waye suka tayar da shi, amma sun fi ƙarfin doka. To kaga idan har ya kasance wani zai tayar da rikici a Lagos ya kwan lafiya, wani ya tayar da rikici a Ogun da Ondo da Ibadan ya kwan lafiya, da Shagamu ya kwan lafiya, wani ya tayar da rikici a Kaduna ya kwan lafiya, wannan zai sa wani ya yi tunanin tayar da rikici a Kano ko Sokoto ko dukkan wani wuri, don yana ganin idan an yi ma za a kwan lafiya. Kawai so ake a samu kana da wani a sama wanda zai magana, shi ke da magana ta riga ta kare. Kuma wannan zai bayi zuwa ga idan na gane ana ta zalunta ta, gwamnati ba ta yi mun komai, in yi tunanin ɗaukar mai fansa da kaina, dan na san gwamnati ƙarya take mun ba da sarki. Yanzu duk kwamitoci da ake kafawa na idan an yi rigingimu, kwamitoci ne na iska marasa amfani, dan ba a kama waɗanda suka yi laifi, hakikanin waɗanda suka zama sanadiyyar laifi a yi musu hukunci da ya dace da irinsu. Su da ƙyale mutum ya zo. To wannan shine wulaƙanta doka, ya ta gayyara doka a wannan ƙasa. Allah ya tsare mu. Dukkan gwamnatocin da aka yi, sun da gwamnatin Babangida zuwa gwamnatin Marigayi Abacha zuwa gwamnatin Abdulsalam zuwa gwamnatin Obasanjo mai ci yanzu, duk irin kurakuran da aka yi ta maimaitawa ne, duk kuskure da iri ɗaya. A yi rikici a gari kaza, a yi kisan kai, ga rana ga date, ga waɗanda suka yi rikicin ba a yi musu komai ba.
Ga waɗanda suka zama lalle an kama su da laifi, bincike ya nuna su ne, ba a yi musu komai ba. Kaga wannan shi ne yasa ƙasar kawai ta zama rikici. Yanzu ba wani wata da ba a rikici a Najeriya, sai dai wanda ka iya ji kawai. A yi a Lagos, a yi a Ibadan, a yi a Benue, a yi a Nasarawa. Jihar Nasarawa da Benue sun zama su kusan kullum cikin rikici. Jihar Taraba, jihar Adamawa, jihar duk rikicin suna nan a kwance na kabilanci, rikicin gona, rikicin cin iyaka, rikicin kamun kifi, rikicin wata komai ma rikici ake a kansa a Najeriya. Saboda duk wanda ya ga kawai yana da ƙarfi kawai sai ɗauki makami ya buge wanda yake mara ƙarfi, dan ya san magana sai ta iska ba kuma ba za ta komai ba.
Ana jima da cikin mutum 100 na kan kamun kifi.
A shi yasa ta rikicin kamun kifi, na ta rikicin kamun kifi. To kaga akan kamun kifi a zuwa kashe mutum 100 kuma a abubuwa ne waɗanda suka yi masu muni, don akwai takaici ƙwarai. Kuma a irin wannan yanayi ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri in dai wasan mulkin. Waye ga ya kwatanta gaskiya? Idan an yi rikici a jihar Kaduna, yadda gwamnatin tarayya take da iko ta kafa kwamiti ya yi binciken waye laifi da hukunta, gwamnatin jihar Kaduna tana da wannan damar ko ba ta da? Idan an yi a Plateau, idan an yi a Bauchi, idan an yi a Taraba, Nasarawa, Benue, Lagos, Ibadan, dukkan wata jiha, gwamnatin jiha tana da damar kafa kwamiti da kanta, ta zaɓo alkalai daga ma'aikatar shari'ar da ke ƙarƙashinta, ta rantsar da su, ta ba su aiki, wanda aka kama da laifi a yanke masa hukunci kuma a yi masa doka. Amma jihohin ba za su yi ba, gwamnatin tarayyar ma ba za ta yi ba. Sai dai abin ya zo ya wuce a banza a auku. To wallahi wannan shine zai kawo hargitsi a Najeriya. Ba fata muke ba, amma alamomi ne sun riga sun bayyana. Dukkan wanda ya ga hadiri kam ai zai kwashe shanyar sa, tsammanin za a yi mai. Ko ya yi fata ko bai fata ba, alamu sun nuna mai ruwa na tafi. To haka dukkan wanda ya ga halin da Najeriya ake ciki, kowa san cewa akwai rigima tana na kwanta. Ya rage da hukumomi su mataki da ya dace don saboda magance irin waɗannan rikici. Na rufa mana asiri. Wa kariha lakum qila wa qala. Ubangiji ya ƙi muku qila wa qala. Abin da yake nufi da qila wa qala, jita jita. Ka ji labari ba ka da tabbas akai kuma ka ci gaba da yaɗawa. Yanzu wani ana tashi da karatun nan zai iya jin labarin kaza sama sama, bai gama jin labarin ba, kuna magana ko biyu ya dan sa ya dan kai ka ta haka ya saci zance, shi ma da yayi gaba sai ya ƙara sharhi da bayani. In zancen sutura ɗaya ne sai ya ƙara sutura uku ko huɗu ko biyar. Shi ma da wancan yayi magana sai ya yada wancan ya ci gaba kila wa kalin. Allah ya ki muku wannan, ba a san ku wannan. Kuma wato kila wa kala tana da tasiri wajen faruwar fitintunu da kashe-kashe a cikin jama'a. Duk yaƙi da ganye a duniya ba galibi daga jita-jita ne. Ta ayi shi dama yaƙi da ake a karkashe mutane daga zance ne na baka, sai ya juya sai ya zama an yi amfani da makami an karkashe jama'a. A yanzu ba waɗansu ba ne ba don su cimma wani burinsu na siyasa, sawa'un daga cikin gida ne, sawa'un wakilai ne na ƙasar waje, suka zo kawai suka ba da rahotanni na ƙarya, wai musulmi na nan na shiri za su kai hari barkokin soja. Shikenan kuma hukumar soja ta ƙasa, shikenan kuma a rubuta takarda akan wannan. Sai ka ce ƙasar mahaukata, sai ka ce su sojojin mahaukata ne, ba su da intelligence na soja. Har kuma a cewa an zauna cikin shiri. Wannan wani rashin shashanci ne da rashin sanin ya kamata. Wata irin mu wani irin mutane ne mu? Dukkan wannan zantuka ne waɗanda suke na banza, waɗansu suke kitsa su dan idan an yi rikici su a cikin rikici akwai biyan buƙata. Akwai wakilai na ƙasar waje. Yanzu Amerika su take ta samu hujja ta shiga kowace ƙasa, ko mun kankantar hujja, musamman idan ƙasa tana da arziki, musamman ƙasa idan addini na da ƙarfi a cikin musulunci.
Musamman kasa idan tana da waɗansu ma'adanai da ta ta fara cin albarkatunsu ba. Hasaran da Amerika ta yi a 11 ga watan Satumba ta gigita ta. Hasara ce da nan da shekara 20 tana ganin ba ta hango inda za ta samu kuɗin za ta cike wannan gibin ba. To yanzu ta hanyar ƙwace, ta hanyar sata, ta hanyar ƙarfin soja, ta hanyar tura, ta hanyar waye, duk inda ta samu wani sababi ko mun kankantar sa ta tura sojojin ta je su yi kaka gida dan ta tatse dukiyar mutane za ta. Dan dama kuɗin Amerika da aka hada aka yi Amerika gaba ɗaya kuɗi ne na Allah ya isa. Da suka rushe gaba ɗaya lokaci guda. Dukiya ce ta Allah ya isa jama'a. Kaga na su rushe ko mun daɗewa. To yanzu kuma wannan kuma so ake kuma a ƙaro wasu dukiyar Allah ya isa. Ba a gama da Afghanistan ba ana magana cewa za a tura sojoji, Sudan za a tura sojoji, Somalia za a tura sojoji, ina ne Philippines za a tura sojoji, duk inda ake. Wannan kaga ai da gani ka san cewa akwai abin nan. To so ake a samu wani sababi. Idan abin rikici a kowace irin kasa aka samu yaƙi na rikici da hayaniya, Amerika tana so ta mallaki ƙasar kawai ta majalisar ɗinkin duniya sai a ce a turo sojoji na United Nations zo su raba wa su raba musulmai da kirista kar a faɗa, su raba soja da farar hula kar a faɗa. Sakamakon haka su da yake asirin idan suka zo kuma sun zo kenan ba za su fita. Tun yaƙin duniya na biyu sojojin Amerika ke Japan, zanga-zanga ake har yau kuma ba su fita ba, suna nan a cikin Japan. To ya zaka yi da ranka? Tun yaƙin tekun fasha sojojin Amerika suke koyar da Saudiya da Qatar da wane ne, har yau suna nan kuma ba su fita ko ba su da niyyar da sun fita. Har bama bamai an jajjefa musu a Saudiya ko ba su fita ko ba su da kamar sa fita. Saboda mai akwai rijiyoyin man fetur a nan gurin. To ya za su yi a nan gurin su haɗa mu rigima a tsakaninmu, sai su turo sojojinsu kuma ƙarshe sai su je su mamaye man fetur ɗin mu. Man fetur ɗin da yanzu amfanuwar da suke da shi ta fi amfanuwar da mu muke da shi, dan kamfanonin su suke haƙowa. Su suke karɓar kaso mafi tsoka na ladan haƙowa da tatsewa da tacewa da tallatawa a kasuwannin duniya. Sannan sun ba mu bashi ko mu biya su da wannan kuɗin da muka sayar da man fetur. To amma duk da haka wannan bai wadatar da su ba, so suke kasance 100% yana hannu. To da haka za ta amfani da wannan kuma ƙasa tun da dai ya kasance shugaban da yake cikin ta, wallahi mu dai Allah da ya so jarrabar mu sai a kawo shugaban da yake shugaban ta zai zama shine shugaban mu. Ka san ga ƙa'idar su turawa in ka shiga kurkuku suna ganin ana tuhumar hankalin da tukuna. Yasa sojojin da China ta kama na Amerika na leƙen asirin nan da ta tsaye su waɗansu yan awanni, lokacin da aka mika su ga Amerika ba a yadda an shigar da su cikin jawa ba, sai da aka ajiye su a wani wuri aka turo musu da likitoci masana halayyar ɗan adam da tunani kan kwakwalwar ɗan adam da menene dan a bincike su a ga suna da hankali ko ba su da hankali. Don sun tsaya a matsayin fursunan yaƙi waɗansu awanni 24 hours ko wani ko ko huɗu ko biyar ko nawa, sai an tsaya an tabbatar tukuna suna da hankali kafin a mai da su ma mutum ya gama matarsa ko 'ya'yansa. Mu ko Obasanjo daga kurkuku sai president. Shekara da shekaru a kurkuku. Ka san fa da aka yi shi a Yola, alfarma aka rinka nema a kai masa fanka irin standing fan ɗin nan ba babu. Da girman Allah wannan kuma ba ta toshe mutum a ta. Ai daga ne da yake tafiya, ko tafiya yake ba ba tafiya biki fa. Sai rinka banga banga yayi nan ya haka ya haka. Ba ya iya miƙewa ba haka ba, wallahi ba ya iya miƙewa in yana tafiya. Na rantsa da Allah ba ya iya miƙewa kai tsaye yadi 100 ku ce Obasanjo zai miƙe ba zai iya miƙewa ba. Sai wani takaf takaf yayi nan yayi nan yayi nan. Muna cikin wannan gode ba san makomar mu ba wallahi. Mu ba ga duniyar ba, mu ba ga lahiran ba, mu ba ga ci gaban ba, kai. Allah dai kiyaye. Wa kariha lakum qila wa qala wa kasratu su'ali wa ida'at al-mal. Ubangiji ya ki muku qila wa qala, jita jita kenan. Wa kasratu su'al, yawan tambaya, wa ida'at al-mal, da wulakantar da dukiya. Me ake nufi da yawan tambaya? Ita tambaya iri biyu ce. Akwai tambaya mai amfani, akwai tambaya mara amfani. Tambaya mai amfani Ana so ma mutum ya rinka yin ta. Allah ya yi umarni da ita, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Amma tambaya marar amfani ita ce kamar tambaya da zaka yi dan ka kure malami, ita ce tambaya da zaka yi dan ta'annuti da ta'addanci, irin wadda wato kafiran da suka rinka yawa annabawan. An gane ko? To irin wannan an hana irin wannan tambaya. Duk inda kaji an hana tambaya, to tambaya ta ta'annuti, irin tambayar da ahlul kitab suka wa Annabi Musa, yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban min as-sama, faqad sa'alu Musa akbar min zalik faqalu arina Allah jahra fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi dhulmihim thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu fa afawna an dhalik wa atayna Musa sultanan mubina. Irin wannan ita tambayar da ba a tambaya ta kure, tambaya ta zagi, tambaya ta raini, tambaya ta wulakanci, tambaya ta abin da in an baka ansa ba zai amfane ka ba, in ka jahilce shi kuma jahilcinsa ba zai cutar da kai ba. Na sha buga mana misali, wani ya zo ya daga hannu ya ce, na ji Qur'ani ya ce Fir'auna yana da wani katon waziri sunansa Hamana. To da Hamanan da Fir'auna wa ya girma wani? To yanzu a nan gurin idan an nuna ba Fir'auna ya fi Hamana shekaru, ko Hamana ya fi Fir'auna shekaru, to sai ka da kuma in ka jahilci da wannan kuma sai ka rabu da ni. Ko kuma jin Hamanan nan bakin fata ne ko farin fata ne, menene yaren Fir'auna? Sannan banda Asiya yana da waɗansu matan ko baya da su? In yana da su, su nawa ne? Yaya sunayensu? Kaga a nan gurin tashirme ne. Waɗansu malaman sai su shagala idan an zo tafsiri wajen wannan ai ta kawo, kuma duk abin da zaka faɗa a nan gurin tunda ba wahayi ba ne ba, ƙarerai ne suka fi yawa. Isra'iliyat ne ma anzala Allahu biha min sultan. Ai ta faɗin tsawon mutum yaji kaza ko kafa kaza ne, yayi waye yayi waye, yana da mata kaza, yana da gado iri kaza, da takalma na zinariya kaza, na azurfa iri kaza, da huluna masu saki ko duk wannan kare kare ne mutum zai yi babu. To tambaya game da wannan ita ce ba a, amma tambaya ta halal, tambaya ta haram, tambaya ta yaya zan yi in tsira daga laifi kaza, yaya zan yi Ubangiji ta Allah ya yarda da ni, menene abin da zan yi jawo mun fushin Allah, wannan irin tambayar da ake so. Sahabi zai zo wajen manzon Allah ce da shi, dulla ne ala amalin yuqarribuni min aljanna wa yubaiduni min an-nar. Ya manzon Allah, nuna mun aikin da zai kusantar da ni aljanna ne kusantar da ni daga wuta. Kaga tambaya ta gari kenan, wanda da wuya ka ji mun yi ta. Yawanci tambayoyin mu ko dai maimai ko tambaya hadisi kaza sahihi ne ba sahihi ba ne, matsala kaza wanda an yi magana ba akan ta, duk da cewa hadisi sahihi ko ba sahihi yana da muhimmanci, amma waɗansu su ɗauki wannan kaɗai hadisin da ya taɓa ji tun shekara 5 da ta wuce an ce sahihi ne ko ba sahihi ba ne, yanzu shi ma nuna ya sani dan burgewa.
Ko kuma da sabon malami zai zo
Kaga wannan ba daidai ba ne. Jalsatul istiraha za a yi jalsatul istiraha ko ba za a yi ba? Al'ajinu a cikin sallah za a yi ajinu ko ba za a yi ajinu ba? Abubuwa sai a yi ta nuna ba. Mani najisa ne ko ba najisa ba ne ba? Ya hukuncin mai sallama biyu, hukuncin sallama ɗaya, sallama biyu? Dukkan irin waɗannan su ne tambayoyi waɗanda ba sa kawo ci gaban ilimi a cikin jama'a, kuma ba sa haɓaka imanin mai irin tambaya. Mai tambaya da zai wani ni ne ke riƙe mutum ne ke laifi iri kaza, ya zai yi kuma daga laifin iri kaza? Mutum ne ke son ya aikata alkhairi iri kaza, ya zai yi kaza? A menene ke kusa da mutum aljanna? Cikin ayyuka mai fi jawo mutum lada, cikin munanan ayyuka mai fi da mutum? Menene hakikanin shirka da rabe-raben sa? Ya mutum zai kuɓuta daga shirka? Ya bid'a take? Ya mutum zai kuɓuta daga bid'a? Menene garkuwar dan adam ta kaya da wanda za ta kare shi daga fadawa cikin ramin bid'a? Ina wannan tambayoyin da ya fi ɗalibai sun yi su. Ina ganin tun da shi Ahlus sunna da shi na ya riga ya hau tudun mun tsira, jira yake a busa ƙaho ya shiga aljanna. So yake a bashi sauran hadisai ya kafa da sauran mutane, ko kuma ya ɗauka su ba daidai ba ne, su yan bid'a ne, shi kadai ne Ahlus sunna a duniya. Kamar yadda wani malami ke cewa wai rukunan sunna dama duk wanda ya kasance ya ɗage wannan sa, ya bar gemu, ya riƙe asuwaki, ya yi ajinu, ya yi istiraha, to kai na ganin duk sauran shirme suke. To waɗannan sunnoni gaba ɗaya, ga gemu ya yi, ga istiraha yana yi, ga azumi yana yi, ga aswaki, ga shi ya ɗage wannan sa, guda nawa yake nan? Su kaɗai ne sunnonin annabi a duniya.
Kila inda za ka ba shi ajiyar naira 500 sai ya ha'ince ka. Akwai waɗanda suke muna da wannan gajiyawar mu'amalar mu ta rayuwa. Kila inda za ka duba mu'amalar tsakaninsa da mahaifinsa sai ka cewa mu'amala ce mara kyau, da yayyansa da kannansa mu'amala ce mara kyau, da mahaifiyarsa mu'amala ce mara kyau. Ka ga wannan ai ba daidai ba ne ba. Ya kamata mu ɗauki addini gaba ɗaya a dunkulansa. Ba a rena matsayin gemu ko da kusan Isra ko al'ajin ko aswaki ko karatun Qur'ani ko dage ko ya kasance mutum bai yi isbali ba ya dage wandansa. Waɗannan duk ibadoji ne kuma rayuwar annabi ce. Amma ka tabbatar ka sa ta cikin komai, kar ka takaita akan wannan ka nuna nawa sauran musulmi gaba ɗaya ko ka ci gaba da gaba da su ko ka ɗauka kawai ka riga ka hau tudun basira inda kuskuren yake ɗaukan wani abu ka takaita a kansa. Allah ko ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa. Ana son ka shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Allah gane da mu. Ida'atul mal, wulakantar da dukiya ta hanyar almubazzaranci kenan. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Qawluhu man'an ma'anahu, abin da ake nufi da man'an ɗin nan ay man'u ma wajaba alaihi, mutum ya rinka hana abin da ya wajaba a kai na zakka ko haƙƙin iyali ko haƙƙin iyaye da sauransu. Wa hati, abin da kuma yake nufi da hati, talabu ma laysa lahu, mutum ya rinka neman abin da ba ya da haƙƙi a kai cewa sai an bashi. Wa wa'adul banati, abin da manzon Allah ke nufi da wa'adul banat ma'anahu dafnuhunna fil hayati, abin da su suna da rai. Wa qila, a wani kauli, wa qala ya ce ma'anahu al hadith bi kulli ma yasma'uhu fa yaqulu qila kaza, wato qila wa qala ɗin nan. Wa qila wa qala, faɗin qila wa qala ma'anahu ma'anarsa shine al hadith bi kulli ma yasma'uhu, duk abin da mutum ya je ya faɗa. Wannan ana iya gane ma rashin wayewar mutum, duk abin da ka ji a duniya sai ka faɗa. Suka ce ciki ba rami ba ne na zuba abinci kadai, rami ne na ajiye har maganganu, ba dukkan abin da ka ji ba ne kake faɗa. Har Imam Malik ke cewa ba malami ba ne wanda duk abin da ya ji sai ya faɗa, ba ma ɗalibin ilimi ba ne na gari wanda duk abin da ya ji a duniya sai ya faɗa. Kaga yanzu daga cikin fitintunan mu shine wani duk abin da ya ji sai ya faɗa da ƙarya da gaskiya. Sannan wani duk abin da ya karanta sai ya faɗa kafin ya tashi da ƙarya da gaskiya. Da abin da faɗin sa zai zama alkhairi, da abin da yake bukatan a jinkirta shi nan da wata ɗaya, wani duk sai ya faɗa a halin yanzu. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. Lokacin da mutum zai karantar da hadisai bakwai cikin Riyadu Salihina, in dai ɗalibin ilimi ne na gari, yana bukatan yayi nazari na awa 3 wajen bin diddigin waɗannan hadisai. To lokacin da ka je kai nazarin awa 3 ko awa 4, za a zo a yi karatun na awa 1 da minti 10. Kai ka san ba dukkan abin da ka karanto ba ne za ka faɗa. Sai ka zaɓo mafi tsadar abin da ka karanto, mafi amfani cikin abin da ka karanto, mafi dacewa da halin da ake cikin abin da ka karanto sai ka faɗa. Sauran kuma in dangantakar magana ta zo ka faɗa. To wani ba haka yake ba. Duk abin da idan sai kai akai, littafin da ya inganta nan da bai inganta ba, in dai abin da an rubuta sai ya faɗa kuma sai ya baka shafi. Saboda ma sai ga mun zama gida dawo mutum yana ba da shafi. Ba a maganar shafi idan a fagen ilimi, idan madaba'a ta sha bamban, ka ga littafi ɗaya Darul Kutubul Ilmiya a Beirut sun buga shi, Maktabatul Ma'arif sun rubuta shi, Darul Ilmi sun buga shi, da abin nan Al-Maktabatul Islamiyya a Riyadh sun buga shi, Al-Maktabul Islami sun buga shi. To wancan yayi masa juz'i 7, wannan ya juz'i 6, wancan yayi 8, wancan ya dunkule sun zama 4, wancan da hakiki, wancan ba ta hakiki. Sai ka faɗi sunan littafi, baka faɗi sunan maɗaba'a ba da shekarar da aka ɗabba'a shi, sai ka bani shafi. Ga littafin an yi masa bugawa ɗaya har guda 7 a kasuwa. Kaga a nan gurin kayi shi ka wahalar da ni, da na je na ɗauko ɗaba'ar da ba ita kai amfani da ita ba na ga babu, kaga sai in kare ta ka, sai ka ba da dama in kare ta ka. Shi yasa in zaka ba da hadisi cikin Bukhari sai ka faɗi juz'i da raqamul hadith, ko babi da raqamul hadith, ko kitab da bab da raqamul hadith. Idan na zo ce Bukhari ya rawaito a kitabul ilmi a babin wanda aka yi masa tambaya bayan yana cikin darasi, lambar hadisi na kaza, kaga ba ruwa na da shafi. Ya zo a cikin juz'i na 2 ne, juz'i na 3 ne, juz'i na 4 ne, shafi na 30 ne, na 40 ne. Da na tafi ka bani kitab, ka bani bab, ka bani mai Namba na hadisi kawai wannan lambar da ke bi da na je sai in duba in gani. Wannan shine magana ta ilimi kuma ta sanin ya kamata. Canjawar madaba'a ba ta canza namba, amma canjawar madaba'a tana canza ne shafi da juzu'i. Wa qala fulanun kaza mimma la ya'lamu sihhatahu, yana daga cikin kila wa qala, wato ka zo ka ce wane ya ce kaza bayan abin baka san ingancinsa ba, duk yana cikin kila wa qala. Wala yazunnuha wa kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya isi mutum ƙarya kawai duk abin da ya ji a ce sai ya faɗa. Wa ida'atul mal, abin da ake nufi da ida'atul mal tabziruhu wa sarfuhu, almubazzaranci da dukiya da sarfuhu kashe dukiyar fi ghairi wujuh, fi ghairi wujuh al-ma'zun fiha, ba ta hanyoyin da aka yi izinin kashewa ciki ba, min maqasid al-akhirah, cikin irin manufofi na lahira wa duniya ko manufofi na duniya irin wanda aka yi izini, sai mutum ya kauce wa manufofin da aka yi izini zuwa ga wanda ba yi izini ba. Wa tarku hifzihi ma in kana hifzi, ko mutum ya tsare dukiyar tare da cewa zai iya tsare ta in yana so. Wa kasratu su'ali, abin da ake nufi da kasratu su'al al-ilhafu fi ma la hajata fi, naci sai an baka abin da baka da buƙata. Kana da cin yau, kana da na gobe, kana da sana'a, amma sai ka je ka roƙa. Kaga wannan ya zama naci kenan cikin abin da baka da buƙata. Domin dukkan mutumin da yake da jari ko yake da sana'ar da za ta gudanar da shi kuma ya je yake da roƙon mutane ba, abin da aka ba shi ba haramun sai ke ci ba. Dan manzon Allah ya nuna cewa ba shi halatta karɓan sadaka ga wanda yake alghani mawadaci ko domin ratin sawi ko mutumin da yake da ƙarfi ko mai lafiyayyen gabbai ya je ya laibaranci shi ne sama da ya roƙa. Manzo Allah ce mutum ya ɗauki igiya ya hau dutse ya karyo itace ya kawo kasuwa ya sayar ya samu abinci, shi ya fi alkhairi gare shi sama da ya roƙi mutane ko sun ba shi ko sun hana shi. Amma a yau kowa mala'iki wanda gani a bakin danja mara galihu kenan. Bayan haka akwai masu maula wanda suke da rajista, za su rinka bi ofisoshi ofisoshi na gwamnati, za su rinka bin yan majalisa har gidajensu, za su rinka bin ministoci, za su rinka bin wane ne, kuma suna da hali, suna da motar shiga kuma suna maula. Wallahi duk wanda yake da abin da zai yi ya gudanar ya roƙa aka bashi, manzo Allah ce fa haramun aka baka. Kana zaune baka roƙa ba sai aka kawo maka. In an yi shiru ba a ce komai ba sai ka karɓa. Idan an ce zakka ce, sai so ka duba kana cikin wanda suka ce za a ci zakka kuma. In baka ciki, ko dai ka sa mutumin gaskiya ba na cikin wanda za su zakka. Ko kai da kanka lokacin da ka karɓa sai ka mayar da ita ga wanda ya cancanta ta hanyar da ta dace. Idan ku kyauta ce, a'a ba zakka ba ce, sadaka ce kawai da gobe ka karɓa ba kai da shi ba. A'a a dunkule ba a faɗa ba zakka ce ko ba zakka ba ce ba, kai ne wani ya zo ya baka dunkule ya baka ya tafi. Rizqun saka Allahu ilayk, arziki ne Allah ya koro maka sai ka ci fakuluhu hani'an mari'a, ka kawo cikin kwanciyar hankali ka gode wa Allah madaukakin. Amma matuƙar ya nasanta ya ce zakka ce, to sai ka duba shin kana cikin inna masu da kasu lil fuqara wal masakin wal amilin alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil. Kana cikin wannan azuzuwa ɗaya cikin su ka shiga ciki, in kana ciki ya halatta ciki, in baka ciki idan ka shiga ta harama. Ba bai ka roƙa ba ya kawo maka ma bai san ka ba. Ina fatan kuna fahimtar da kyau. To kaga a nan gurin in mun gane haka kaga ai za a zauna lafiya. To amma yanzu za ka samu cewa mutum yana da hali kuma sai a bashi zakka. Akwai masu kuɗin da ba sa ba da zakka sai ga masu kuɗi yan uwansu, sai ya aika wani 200,000, 300,000, 500,000, miliyan 1. Su kuma masu kuɗi ne yan uwansu, attajirai ne yan uwansa, kawai illa ya ka ba su kai su ba. Su ma suna zakka kuma sai su karɓa su kuma zakka ce. Wallahi haramun su karɓa, na rantsa da Allah kuwa haramun su karɓa. Ko ga mutum ya sai geran azumi kuma sai aika masu kuɗi yan uwansa, sai mutum ya sai raguna kuma sai aika masu kuɗi yan uwansa, buhunan shinkafa sai aika masu kuɗi yan uwansa. Duk wannan ba daidai ba ne ba.
Talaka kuma yana cikin wahala. Wannan ba daidai ba ne ko Allah. Ina fata an fahimta da kyau. Wa fil babi ahadithu sabaqat fil babi qablahu. A cikin wannan babi akwai hadisai da dama da sa iya shiga, waɗansu sun gabata cikin babin da yake kafin wannan, ka hadis kamar hadisin da yake cewa wa aqta man qata'a wa aqta'u man qata'aki, wato ina yanke dukkan wanda ya yanke ki, wato Allah ya yi rantsuwa cewa ke zumunta ina sadar da wanda ya sadar da ke, ina yanke wanda ya yanke ki. Wa hadis da hadisin da ita zumunta ta ce man qata'ani qata'ahu Allah, dukkan wanda ya yanke na Allah zai yanke shi. Waɗannan hadisai sun gabata a baya. To a taƙaice da wannan shine ƙarshen wannan babi da yake magana akan biyayya ga mahaifa da sadar da zumunci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wani abin nan sun zamanto sun yi alƙawari da wani ko za su haɗu ƙarfe 8. Kamar yanzu misali wani alƙawarin aiki.
Ban gane tambayar.
Kamar misali jiya mutum bai je gidan ƙaya, to sai sun samu labarin akwai inda kwaro. To kawai sai mutum ya tafi ba kuma alƙawarin da suka yi.
Kar ka alakanta abin da wani gadon kawo ko ka je gadon kawo ko baka je ba. Kun yi alkawari da wani za ku haɗu ƙarfe 8 gobe. Da aka waye gari sai wani abu ya taso maka wanda kake ganin muhimmancin sa, karatu ko wani sa. To ya za ka yi da alkawari? Kawai sai ka bar ƙofa a wani. In kada ya kasance ka bani cin hancin baka je karatu na ba sai yau ka zo karatu. Wani cin hancin zance ko ba haka. Gaskiyar zance shine tunda ka alkawari dole ka hakura ka je ka cika wannan alkawari. Bai kamata a ce yau ka baro wancan alkawarin don ka tafi wurin karatu ba. Tunda ka kulla alkawarin tun kafin labarin za a yi karatu ya kuma. Abu ɗaya za ka iya yi a irin wannan yanayi. Ko dai ka zo karatu a fara da kai. Da ka ga lokaci ya tafi ka samu rabin karatu sai ka tafi. Ka samu rabin karatu kuma ka cika alkawari. Ko ya kasance gaba ɗaya ka haƙura da karatu sai ka sai ka tafi. Sai ka je ka ci. Ka cika alkawari kuma karatu da kuma ce maka wadan ka same shi a kanka.
Ko kuma ya iya zuwa
Ko ya kasance ka je ka janye alkawarin tun kafin lokacin 8 ɗin. Da za ka iya waɗannan ababen.
Salamu alaikum. Malam, dangane da maganar rantsuwa, akwai rantsuwa wanda ake masu zuwa za su yi da
In dai sun rantsa kan kariya, dan kasuwa ya rantsa kan abubuwa haka ba ne ya ce haka ne ya ce su ma. Wannan yana cikin mutum guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa Ubangiji ta'ala ba zai kalle su ba, ba zai musu duba na rahama ba kenan ba, kuma zai ji kansu, kuma suna da azaba mai tsanani. Har Abu Zarra ya ce khabu wa khasiru ya Rasulullah, sun banu sun lalace, sun taɓe, sun yi hasara. Su wane ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da almannan, mai gorantawa mutum abu idan ya ba shi, ce na yi maka kaza, na yi maka kaza, na yi maka kaza. Wal musbil, da mutumin da ke sakin tufafin sa su wuce idan sawu. A irin riga da samari suke zo ta zarce, za ta zarce ne a wuta. Da manzo Allah faɗa cikin hadisi, dukkan abin da yake ƙasar idan sawu to yana cikin wuta. Kaga yana amfanin wannan kenan. In mutum ya bai sani ba, ana fatan Allah ya yafe, amma daga lokacin da ka sani lallai ka yanke tufafin ka. Kuskure ne yin tufafin ƙasar idan sawu ga ɗa namiji. Ka dana karɓan tawilin waɗansu malamai da za su ce maka ai ba girman kai kai. Sun jahilci hadisin ma, wannan hadisin sai suna Abubakar Siddiq. Sai suna Abubakar cewa yi ɗaya daga cikin ɓangaren tufafi na na sauka ƙasa ba da niyya ba har sai na sa dawo da shi na mayar da shi. Shin na shiga cikin waɗanda suke wancan hadisi manzo Allah ce ai ba da girman kai kaza ba. Ma'ana kuma cewa ai ba da niyya ba kai kuma ka mayar da shi. Kaga Abubakar bai je aka dinka masa ba dama ta zarce tun asalan. A'a, ya ɗage shi amma yake saɓalewa ya faɗi ba da niyya ba. In ya ƙyale, in ya sabule kuma ba ya ƙyale shi sai ya mayar da shi sama da idan sa. Sai kuma ka ƙyale naka haka, me ya haɗa ka da hadisin Abubakar Siddiq?
Na uku daga cikin hadisin sai ce wal min buqu sil'atahu bil halif al kadhib, da mutumin da yake tallata hajarsa ta hanyar rantsuwar ƙarya. Suna cikin mutanen da ba za a musu duba rahama ba. Allah ya tsare mu.
Assalamu alaikum. Malam, akan wannan. Yanzu idan kana taka tsantsan a kasuwancinka wajen yin rantsuwa, mutum kawai ka kuɓuta ko rantsuwa a kan ƙarya ya fi.
Haka ya kamata kai mutum ya rinka yin takatsantsan dan kare rantsa kan ƙarya. Haka ya kamata ya abin nan da yake shi ne daidai. Ko mu gane cewa ba fa yawan kuɗi ba ne ba kwanciyar hankali, albarka shine kwanciyar hankali. Ka iya damfara ka yi ƙarerai na ƙarya ka samu kuɗi da yawa, amma Allah bai samu su albarka ba. Ka iya tsaya ka yi gaskiya da adalci ka gari ba da ka ci ba ta da yawa, kuma Allah ya sa mata albarka. Kaga in dan ƙaramin mashin gare ka, ka yi shekara 5 kana hawan mashin ɗinka Suzuki 100 lafiya lafiya ba wata matsala. Amma ka je ka yi damfara, ka je ka sayo Karina 2 ko wata mota daban ko dukkan wani samfurin motoci da ake yayi, wani ya zo buga maka, kai ma ka je ka buga wani, ka faɗa wancan rami. Yau ka je ka kaɗe wata tunkiya, tunkiyar ta wuce da yadda ya ɗin mota kuma ya fashe, ka canza wani. Ko tunkiyar ta mutu mai ita ce sai ka biya shi kuma ga radiator. Ka ga duk wannan na iya faruwa. Sai Ubangiji ta ala ya buɗe ma ƙofofin kashe kuɗin kai ta kashewa duk su tafi a banza, kuma hisabi na tun nazarin ka. To yawanci mutane ba sa gane wannan.
Assalamu alaikum.
Na alaikum salam.
Malam, daga cikin ɗan uwan mutum, wanne ne da wanne ne suka zama suka wajaba da san su?
Su ƴan uwa kowanne daga cikinsu idan kana da halin sadar da zumuncinsa wajibi ne. In ba ka da hali sai na wani ɓangare ban da wani ɓangare, to za ka fara da al'aqrabu fal aqrab, al'adna fal adna, mafi kusanci sannan mai bi masa wajen kusanci sannan mai bi masa. In abin ya kare a mataki na farko na mafi kusanci ko na biyu, wancan na ƙarshen dan muka masa babu komai a kanka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In kana da halin yi musu kuma gaba ɗaya sai ka yi musu. Ka'idar kenan, musulunci ne baya wajauta maka abu da abin da yi. Kuma kar ka manta sadar da zumunci ba lallai ba ne sai kai musu ihsani da kuɗi. Haka kai kanka ma ziyara sadar da zumunci. Ka je a gaisa sadar da zumunci.
Wannan ayar da take cewa da ake annabi ke ake ta aka ta Qur'ani ke cewa lai kun ta'alamu bi sarki kuma mutum ne su to tun da zan haɗe ta ne to me alaƙa kuma da yawan
Ba su da alaƙa da abin da makaranta ne.
A na sani.
Ya ne mu gama da abin da yake da alaƙa da makaranta. No.
Kamar wani zai yi tafiya. Zai tafi zai ba sako da shi sai in nama ba da wani.
Eh, ya halatta. Amma kar ka takaita akan wannan kada in ka samu hali ka je da kanka. Dan tafiyar da kanka din yana da muhimmanci sama da sako. Ga hadisi ya inganta, wani mutum na tafiya kan hanyar wani gari, wani mala'ika ya sauka a siffar dan adam ya tambaye shi ina za ka yi sai wuri kaza. Me za ka yi? Zan ziyarci wani saboda me ce kawai dan aboki dan uwana ne, zan ziyarce shi don Allah, dan sadar da zumunci. To Allah ya ce in sanar da kai ya yi masa gafara. Duk wanda suka wuce baya. Kaga ashe da kanka din yana da muhimmanci sosai. Na.
Dangane da dangi, shi idan ka san cewa ba za su rama ko kan yara ne kana so su yi, to nan ba wani.
Me kuka fahimta a matsayin zagi ne? Me ya zagi?
Ai ba
Aibantawa shi ne zagi a cikin larabci. Ka aibanta mutum kamar ta fuskar halittarsa, ka aibanta shi ta fuskar ɗabi'arsa. Duk wanda kake ma ɓarawo ko kake matsoraci Ko ka ce marar kunya ne, ko ka ce marar tausayi ne, duk wannan menene? Zagi ke a larabci, zagi ke ba a Hausa ba. A Hausa galibi idan mutum ya cewa wani ubanka, uwaka, ɗan kaza, wannan ba zagi ba ne ba a shari'ance, ba zagi ba ne. Ina fata domin zagi shi ne aibata. Ina fata duk abin da za ka yi ka aibata mutum ko ta fuskar ɗabi'arsa ko halayyarsa ko halittarsa ko garinsa ko ƙabilarsa ko sana'arsa, wannan shi ne zagi. Galibi abin da mutum ke wa yara ya ga suna abu kaza, kai ku daina kaza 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 sun kaga wannan uslubin da aka fitar da magana na nuna maka cewa tsawa ne. Lokacin da kake wannan magana kana son ka hana shi laifi ne, ba kana son ka aika. Ka fahimta da kyau? Ana lura da kalmar kuma ana lura da ma'anar da ake so a isar lokacin da aka faɗi kalmar, sannan zagi ya zama zagi. Kamar irin na shari'a ke wannan ai zagi ne, domin dukkan mutumin da ya ambaci tsiraici na uba ga wani ko ya ambaci tsiraicin uwa ga wani, ka ga wannan ai akwai aibatawa, akwai aibatawa, zagi ne. Amma abin da nake maka magana, kamar mutum ya ce uwa kaɗai ba tare da ya ambaci tsiraici ko wani siffa ta munanawa gare ta ba, ga wannan tsawatarwa ne ba zagi ba ne. Musamman idan babba ya faɗa ga yaro, babba ya ga yaro kai uwa, kaga wannan menene? Tsawatarwa ne ba zagi ba ne.
Inda aka Hausa
Eh?
inda aka Hausa.
Na yadda, ai shi yasa na bambance muku tsakanin abin da yake a shari'a da abin da yake a Hausa don ku gane. Dan ba dukkan abu ba ne idan mun ɗauke shi a Hausa kaza ne kuma ya zanto haka ake nufin sa a shari'a. Yawwa. Na'am.
Kamar kai magana kan zuwa a roƙo, to malam, kamar a yanzu haka da makarantar sakandare mukan ji kamar in kuna da association da ba ku da kuɗi, inda ba ku da ainihin samun kuɗi, kamar ku je wurin mutane da suke da ɗan hali su taimaka muku wanda ko za a ci makarantar ne ko wani abu.
Don ku yi mai sun taimaka muku.
To malam, yawanci dai kamar akwai Muslim Engineering Students Association. To malam, mukan je mu samo kuɗi wanda muke yi wurin kamar excursion da muke zuwa da kuma kamar wurin su irin littattafai da ake siya.
Wannan duk babu laifi. Kuɗi da za a roƙa don wata ƙungiya mai aiki na alkhairi ko aiki na addini, to wannan babu laifi. Kamar a ce ga wata ƙungiya ta kula da marayu, kaga ayyukan alkhairi. Ga wata ƙungiya ta addini tana tsara lakcoci da wa'azuzzuka ko kula da gina masallatai ko makarantu ko darasi ko ɗaukar malami a tura prison don ya dinga karantarwa. Duka wani ayyuka ne na addini. Idan aka roƙi mutane kan wannan ba kuskure aka yi, daidai ne yin abin da ake magana roƙan wa kanka kuɗin kai karan kanka. A bani kaza ni, ba wai a baiwa wata ƙungiya da kake wakilci ba, ko wata makaranta da kake wakilci ba, ko wani masallaci da kake wakilci ba, kana roƙon wa kanka, wannan shine muka ce haram. Ka fahimta? Ai sai mu taƙaita a haka, sai in Allah ya kai mu gobe da gobe da magariba kenan. Na yi ganganci jiya ne yake cewa a yau za mu ci gaba da gobe da jibi har zuwa ranar Alhamis. To amma lokacin ban san, sai bayan na yi sanarwa sai na sanar cewa to ai kuma kila su masallaci suna da waɗansu karatuka da suke a waɗansu ranaku, kuma yanzu in dakatar musu da karatukan su musu daidai ba.
Yanzu dai sai a yi da malami za a yi da kare da 'yan kwamitin ka. Idan kuna da karatuttuka da kuke a wasan ne ku, sai in rage faɗin abin nan. Shi kenan, a ci gaba. To shi kenan. Kamar yadda na faɗa muku, yau Asabar mun yi, gobe Lahadi za mu yi in Allah yarda. Haka jibi Litinin, haka gata Talata da za mu yi. Laraba ba za mu yi da shi kuma a nan. Kamar yadda na faɗa muku, akwai yan uwa da suke ɗaukar nauyin sa wannan karatu a DITV a Kaduna. Su ne suka ba da shawara.